Yanzu za mu buƙaci Malam Abdul Jabbar ya gabatar da amsoshi ga waɗannan tambayoyi da aka gabatar gare shi.
To, abin da na nema minti 1 shine ƙaran nan, kamar da kwamishina ya faɗa, an ayyana laifukan da na yi wanda a kansu gwamna ya gini, su ya kai kotu, su aka ɓata sunana da su a gari. Ina ganin ba adalci ba mu shiga wani abu ban fara ba, a fara tambaya ta kan wannan laifukan da aka kai wa gwamna, aka ce na yi, aka ce zagin Annabi ne, kuma yanzu a zo da wasu daban. Waɗancan sun yi nisa, wannan yanzu na jita, duk da ina da amsa ta, amma a yi adalci. Waɗanda su aka kai kotu, in an je kotu yanzu su za a tarar da su aka rufe masallaci na, su aka kai wa gwamna ya saurara, su ne yanzu a nan duk gari su aka ji. Ya kamata a fara da su, sannan a zo kan wasu, banda matsala, amma a faro da wanda aka ɓatan suna kai, sannan a zo kan wasu.
Malam Abdul Jabbar, tun da ka yadda waɗannan kalmomi ka ambace su, kuma malaman nan sun nuna ba su gamsu da irin fassarar da kai ba, saboda kada a mai da hannun agogo baya, ni ina da imanin cewa waɗancan abubuwan da ka faɗa ɗin za su zo a cikin tattaunawa da kai, zai ka ba da amsa a kansu.
To, shi gaba ɗayan hadisan Khaibar bisifa amma fyaɗe, auren dole, kwaye cinya, kashe miji mace a dare, da auren matarsa washe gari, duka Anas da kansa ya rusa su. Babban dalilin na ƙaryata su kenan. Kuma ƙaryata rusa sun nan, hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Bukhari da Muslim cikin Musnad na Ahmad bin Dan Hanbali. In aka duba 12,409, za a ga Anas yana faɗa a wata riwayar, hadisi sai bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, cewa ishi mijin nan nata da ya ce an kashe da daddare, Annabi ya auri matarsa da safe. Bayan kuma an zo gun aurenta da Annabi, inda yake faɗa wannan duk abubuwa da ya tufka da warware a kai, Annabi yake cewa da ita, "Idan kin ga dama in bakki ki koma gun mijinki in kina sha'awarsa, in kina son zama da shi. In ni kike so, ki aure ni." Wannan ya rushe duk hadisan gaba ɗaya. Yana Musnad 12,409. Ai ni yanzu so nake in ji ya za mu yi da wannan riwayar. Duk abubuwan da ya faɗa ya gine su ne akan me? An kashe mijinta, Annabi ya, duk Buhari haka ya ta maimaita, Muslim haka ya ta maimaita. Amma gashi mun samu malamin su Ahmad dan Hanbali yana cewa kuma bayan an zo da ita za a yi auren, Annabi yana cewa in tana buƙatar mijinta koma gunsa. To ya aka yi haka?
Ina ganin Malam Abdul Jabbar, hadisi ne ruwayar Muslim aka kawo, kuma sannan da fassare-fassaren da kai a kan hadisin.
To ai ya rushe.
Shi a'a, mu tsaya a kan hadisi. Ina zuwa.
Ya rushe.
Ba na so ni na shiga muhawara da kai. Shi yasa na ce ba na so mu yi muhawara. Ai ni a matsayina na moderator dole ne.
Abin da yasa na so a ban minti 1 kenan da farko, domin me? Adalci aka ce za a yi.
To shikenan, ya sar yadda mintunansa, sauran mintunansa kenan.
Shi moderator da aka kawo shi a ciki, an ba shi wuƙa da nama, kamar alƙali ne. Idan aka naɗa alƙali aka rantsar da shi, in yana kan kujerar ta alƙali, duk abin da aka ya dama haka za a sha. To a'a, muna zuwa. Algati malam, ka tsaya mu gaya maka. Wato adalci muke nema. An yi maka tambaya, kana da minti 10. Duk abin da kake son ka faɗa, minti 10 nan ba za a tsaye da kai ba sai ta kai. Tambayoyin da aka yi maka su ya kamata ka tafi kansu. Maganar da ake suke cewa a hadisin ka yi amfani da lafazin fyaɗe, ka yi amfani da lafazin kaza, akwai su, akwai inda aka ce su ya kamata ka bi ka daddage. Eh, gashi ga inda wane ya ce ga, kaga an wuce gurin. Saboda kar mu tsaya mu ta da wurwura, mutane ma mu rasa abin da muke ciki. Don haka a kan gurinka kake, ka ci gaba da minti 10. Yawwa, kada shi moderator.
Wato gaskiyar magana, a ce an ban minti 10, an jero mas'alolin da kowace ɗaya ta hakikinta aƙalla a bashi minti 20 aƙalla.
Yana buƙatar ba da amsa takaitacciya da aka ban. Shin hadisin nan da ya rushe waɗancan akwai ko babu? Shi kuma aure babu sadaki, ka sa wa mace sharaɗi wanda ba za ta iya cika shi ba sai dai mika maka kai, me sunansa? Sannan akwai riwaya sahihiya cewa Annabi ya yi sadaki, yana littafan nan ɓoye ta suka yi, kuma sadakin nan ma kuyanga ce ya ba da ita, sunanta a Maisun, ya ba da ita sadaki ga Nana Safiya, kuma riwaya ce sahihiya. Sannan a cikin Muslim ɗin nan riwaya tana nan da Bukhari take nuna a Banu Ƙuraiza, Banu Ƙuraiza ta cikin Madina aka kama Nana Safiya, ba a Khaibar ba. Mil 5 daga masallacin Annabi zuwa gun da aka kama ta. Wani hadisi yana nan tabbatacce a Bani Ƙuraiza. Don haka hatta usulubin Anas gumbatin yaƙin Haibar ɗin ya yi amfani da kalmomin da a Banu Ƙuraiza aka yi, shine kakkashe matasa da suka ce Annabi ya yi su 700, ya yayyanka su. Ya jefo kalma tana Bukhari, Muslim sai gyara ta yi saboda ya gane ta koma Madina. Shine Annabi ya yayyanka su, ya kakkashe su. Wannan kisa da aka ce suka kirkira shi ma ba a yi ba. A Banin Ƙuraiza aka ce Annabi ya yayyanka duk wanda gashi ya tsira a mararsa, amma ba a Haibar ba. Kuma yana cikin su. Bukhari ya rawaito shi lafazan yana ambatar kashe mutanen Haibar wanda a Ƙuraiza aka yi. Muslim ya gyara daga katal ya mai da shi kital, amma duk riwayoyin, duk hanyoyin min qatal ahli Khaybar suka ci. Da ya gama karkashe Bani Quraiza, afwan, lamma faraga min qatal ahli Khaybara kaza kaza, ya ci gaba. To wannan katul din Bukhari sai Muslim sai gyara mana shi qital, sai muna yaƙin su, domin Khaybar yaƙi akai, ba wanda aka kashe sabaran a Khaybar ko mutum ɗaya. Wanda dai aka kirkira Annabi ya yanka matasa 700 ba a yaƙi ba, a Banu Ƙuraiza ne a lokacin Handak, yaƙin gwalalo shekara ta 5. Wanda su suka tattaru suka tabbata duk wancan abu an kirkira ne da ɓata maki. Uwa uba, farkon riwayar da suka kawo wadda ya tsallake abinda Anas yake faɗa cewa a Haibar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa a nemo mai hadimin da zai masa hidima, aka nemo shi, a nan ya fara sanin Annabi. Bai san Annabi kwata-kwata ba sai a tafiya Haibar. Amma ga riwayoyi a Muslim, a Bukhari suna ta maimaituwa, tun zuwan Annabi nake mar hidima har wafatinsa shekara 10. Haibar shekara ta 7 aka yi ta, kenan bai je gaban Annabi sai shekara ta 3. Waɗannan riwayoyi suka tattara suka nuna waɗancan kalmomi ana nufin bata Annabi ne. Ni kuma abin da nake korewa ma'aiki waɗannan zantuttuka wanda da kansa ya yi ta karo. Nana Safiyan nan da ya ce Annabi ya aure ta ga yadda aka yi mata tilas ya karɓi babu sadaki ya aure ta, yana nan a Bukhari cewa a Usfana aka kawo ta kafin Haibar da shekara 1. Saboda haka yadda aka bada aka taƙaice zancen, kuma wannan rules ba a ban suna duba ba, balle in zan da zan tsatsara amsan nan, shine sa dole in dinga tafiya to the point direct. Hadisan Haibar gaba ɗaya tatsuniya ne, babu ɗaya da ya inganta. Da haka wanda zai tauna da ni ya fara ma tabbatar da hadisan, sannan mu zo mu rigima kansu. Da anan aka faɗa hadisi da ya tabbata. To ni ko ina da dalilai barkatai da suke cewa gaba ɗaya Anas bai taɓa taka Haibar ba, ba a yi ta da shi ba, kai Annabi bai san shi ba ma. Sai an tabbatar da wannan sannan a zo a yi maganar waɗannan hadisai cewa na keta riwayoyi na musa su.
To, za mu koma kan shi wanda ya gabatar da tambaya ga Malam Abdul Jabbar, Dr. Rabi Umar Sani Rijiyar Lemo, ya yi tsokaci na minti 10 akan amsoshin da Malam Abdul Jabbar ya gabatar.
Bismillah. Da farko dai waɗannan tambayoyi su ne abubuwan da aka yi wa hukuma a kansu aka yi ƙara, ba wasu ba ne daban. Na biyu kuma, tambayoyin da na yi wa malam bai amsa ko ɗaya ba. A nan mun ji sautin shi yana cewa bal rawa sahibul asaihi sani anna zawaja Safiya kana igtisaban bi darajatul ula. Duk mai jin Larabci zai bayyana cewa ma'anar jumlar shine mafi inganci na biyu, wanda yake nufin Muslim ya rawaito cewa auren Nana Khadija fyaɗe ne darajar farko. Kuma har malam ya ba da namba, ya ce namba ta 1365 da namba ta 1428. Wannan bayani yake ciki.
To abin da nake nema a nan, malam ya zo ga Muslim a gabana da wannan nambar, a buɗo hadisin a karanta a ji inda Muslim ya rawaito cewa faɗe ne a darajar farko. Sannan maganar shi na cewa korewa yake, ai ba za a kore abin da ba a yi ba sai ya tabbata. In yanzu ya tabbata Imam Muslim ya rawaito wannan magana ya faɗa, sai ka zo ka kore. Amma mu yanzu muna ma ja cewa bai faɗa ba. In ya faɗa a nuna mana, idan an nuna mana sannan magana korewa za ta zo. Magana cewa manzo Allah ya yi aure ba sadaki, wannan kai da kanka ka warware kanka da kanka a nan. Ka kuma ce ya bata sadaki, ka kuma ka zo ka ce mun ce ya yi aure babu sadaki, wanda manzon Allah bai wannan aure ba sai da sadaki da ruwayoyi. A kafin in wannan cewa duk abin da za ka ban hujja da shi bana buƙatar ka ce a Bukhari ko a wani, ga littafi ɗauko buɗe karanta bakin ka fassara, shine abin da za a yi. Yanzu dangane da abin da ya shafi maganar sadaki, cewa manzon Allah ya auri Nana Safiya da sadaki, ba wai bai aure ta babu sadaki ba, shine mu duba waɗannan littattafan. Na farko littafin da za mu fara dubawa dangane da wannan, mu ɗauki riwayar da shi malam ya faɗa cikin Sahihi Muslim a 1365. Malam buɗo mun gurin, mun afuwa, shi ne ko da biyar za ga na sa takarda a gurin. Sorry. Na sa takarda a gurin, gata nan, gashi nan. In ba shi ba ɗaya sai Muslim. Hannun nawa ne, sifika ba za ta bari ba in ɗaga bari a ɗauki gurin. Amma ga rakamin hadisin, ga abin da ya bayar a cikin riwayar hadisin, ga abin da ya zo a ƙarshen hadisin. Yake cewa, mai riwaya yake cewa wa a'taqaha wa tazawwajaha, faqala lahu Sabitun ya Aba Hamza ma asdaqaha. Manzo Allah ya yanta na Safiya ya aure ta. Sai Sabit mai riwayar hadisi ya tambayi Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, yace me ya bata sadaki? Qala nafsaha, karan kanta, a'taqaha wa tazawwajaha, ya yanta ta ya aure ta. Wannan a cikin Muslim riwayar da shi malam ya ce a duba kenan. Idan mun duba za mu ga wannan. Banda wannan ya zo a sauran hadisai, ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad wanda gashi a gurina, sai dai ba zan buɗa ba saboda akwai abin da nake so in tafi a kai saboda da lokaci na. Sannan wannan abin da manzon Allah ya sayyidina Ali ya yi shi, shi ma ya tabbata a cikin littafin Musannaf na Ibn Abi Shaiba. Gashi nan Musannaf a wajena, dan duba Musannaf na Ibn Abi Shaiba, ba shi bane nan zaka duba. Ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba. Abin da yake gwada maka sahabban manzon Allah sun fahimci fiqihun da ke cikin wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don haka su ma sun aikata wannan aiki. Juz'i na 3 shafi na 461, a hadisi ko kuma asar na 16,143. Abin da ya zo a ciki ya kawo, bayan ya faɗi isnadi sai yake cewa an Ja'far, Ja'far Sadiq kenan, daga baban shi kala a'taqa Aliyun umma waladihi wa ja'ala itqaha maharaha. Sayyidina Ali ya yanta baiwarsa umma waladihi, sannan ya sanya yancin ya zama shine sadakinta. Wannan ya nuna mana manzon Allah ya bada sadaki. To don haka magana cewa bai bada sadaki ba bata ba gaskiya bane. In dawo kan tambayoyina in sake maimaitawa malam. Malam, ka ce Imam Muslim ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗe yana na Khadija na Safiya. Ka faɗi namba, ka buɗe namba ka karanta ka tabbatar mun da wannan. Abu na biyu, ka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace, buɗe nambar ka karanta ka tabbatar mun da wannan. Abu na uku, ka ce manzon Allah ya shiga Khaibar tsirara, buɗe nambar hadisin ka karanta ka tabbatar mun da wannan. Na huɗu, ka ce ya kashe mace don ya kwanta da mijinta, buɗe littafin ka karanta wannan hadisi ka tabbatar da waɗannan abubuwa guda huɗu. In sun tabbata sai magana korewa ta zo, in ba su tabbata ba sai mu gane ba su tabbata ba. Wannan shine kurin tambayoyi na, wallahu a'lam.
Wannan matsaloli yadda ya zubo su na haɗe su duka. Duba Bukhari 3085, Anas bin Malik na magana kan Nana Safiya bin Huyai. Haddasani Yahya Ibnu Abi Ishaq an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam maqfalahu min Usfan wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala rahilati wa qad ardafa Safiyyata bint Huyayyin fa asarat naqatuhu fa suri'a jami'an. Waccan duk hikayar da ya faɗa ta Muslim tana magana a Khaibar Annabi ya ganta, a nan aka kama ta, a nan aka yi wannan waƙi'o'i. Anas da kansa gashi nan a Muslim, a Bukhari yana faɗa kafin Khaibar da shekara ɗaya ma tana gidan Annabi. Saboda haka yanzu akwai buƙatar tabbatar da hadisin kafin mu zo wannan tafasilu. Hadisi ne na ƙarya rusasshe, sai an fara haɗawa sannan mu shiga ciki.
Wannan tambaya ɗaya ce.
To lokaci da nake da shi, to abin da yake faɗa ya ce wannan maganganu su suka kai wa gwamna, ba su suka kai wa gwamna ba, ga su nan a hannuna.
Play by TF card.
Na farko inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa. Bayi da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake. Bayi da tsarin haƙƙin cewa bai da haƙƙin adal. Wannan ita aka kai wa gwamna, ita ce ta farko, ita ya kamata a fara da ita. Ita ta ɓatan suna a gari, ita ta rufin masallaci, ita ta kai ni kotu. Kuma magana duk layi ɗaya ne, me yasa za a sauya ta? Abu ɗaya ne. Da wannan ake so sai a datso wannan sai ta zama ta farko. Amma ya kamata mu bi ban bayan ban ƙi mu je kan waccan, amma abin da nake so mu biyo ta inda muka hau. Wannan hadisi me yasa ne wannan kalmomi da wanda ya min ƙage ce ni na faɗa? Jama'a, wallahi azim kishin Annabi da ƙaunarsa suka sani nake wannan. Wallahi azim abin da Bukhari ya faɗa ya fi ba ma guje ba zai ba, wallahi sai an ba shi haƙuri. Inda abin da malaman nan suka shirya su gayan su bari mu tambaye ni ma. A ina Bukhari ya ce Annabi yana mu'amala kamar ba ma guje da matansa? Ta fi waccan muni, kuma ita aka kai wa gwamna, kuma ita ce ta farko. Da sai in ce masa duba 5163, abin da yake ciki cewa Anas ya faɗa sadda na Zainab binti Jahsh radiyallahu ta'ala anha ta tare tare da manzon Allah, Annabi ya sallamu kowa. Riwayoyi masu karo da juna, amma dai mafi haɗari faraja wa dakhala baita wa arkhas sitra wa inni lafil hujra. Ta Annabi ya sallamu kowa, ya shiga ɗaki da matarsa, ni kuma tare da shi da ita, ya rufe ƙofa mu uku. Ko ba ma guje baya wannan, tana Bukhari. Ita ya kamata a fara ɗaukowa, ita aka kai gwamna. Bai dace yanzu a tafi wata wadda bata kai ta ba. Waye a cikinmu ko ba ma guje ya yadda ya kwanta da iyalinsa a gaban wani? A ta'arifin da yau kansa shekararsa 15, yana farkon tashin balagarsa. Wanda wannan hadisin na so a ce min ko babu a Bukhari ko ba haka yake ba, a malaman da ake faɗa sharhi 25 na zo da shi. Me suka ce kai? Kishin Annabi suka ko kishin Anas? Kuma me ma'anar wannan maganar? Ya sallamu kowa, ni da shi muka rufe ƙofa. Baya ga nan, in zo in faɗi dalili na bayan inkarin Qur'ani ga wannan innaka la ala khuluqin azim tana musata. Sannan wani abin ban sha'awa da mamaki, maganan nan gaba ɗaya ba a yi ta ba, kuma ina ƙalubalantar malamai su ƙare ni hatta isnadin.
Dr. Rabiu Rijiyar Lemo.
Da farko dai wannan abin da malam ya kunna, da farko dai wannan abin da malam ya kunna ɓangare kan kunna na abin da aka yi, wannan wanda muke tattauna tana ciki, kuma ina ma albishir wannan ma da ka faɗa ɗin za ta zo, da aka kwantar da hankalinka insha Allah. Abu na biyu, har yanzu baka amsa min tambayoyi na ba. Tambaya ta nan ba fa ka bayar alaga ta malam 1365, rawa sahibul asahi sani cewa fyaɗe manzon Allah ya wannan matar. Wannan shine tambaya ta. Duk wani abin da za mu tafi wancan gefe ba shine abin da muke tattauna ba. Abin da muke tattaunawa, ni abin da nake inkari shine cewa wannan abin da ka ce fyaɗe manzon Allah ya wa Nana Khadija baya cikin littafin hadisi, balantana a kore. In yana ciki buɗo ka nuna min.
Ka karanta min gurin, ka fassara, ka nuna min, shine tambaya ta. Ƙwace manzon Allah, nuna min inda ya ƙwacen. Ka buɗo ka karanta ka nuna min, shine tambaya ta. Cewa manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta a Khaibar, ɗauko nuna min, karanta gurin, ya shiga tsirara. Wannan su ne tambayoyina, kuma kowa ya ji sautin ka ka faɗi waɗannan abubuwa. Tunda ka faɗa ka ce korewa kake, to ni ban ma yadda akwai su ba. Ka nuna mun su sannan a zo magana korewa. Wannan shine abin da muke tattauna. Magana cewa manzo Allah ya kwanta da iyali a gaban wani, a hadisin da karanta yanzu ma babu ita. Ba shine topic ɗin ba, amma amsa na baka. Shi ma a yanzu da karanta ma babu wannan lafazin. Kuma an ce manzon Allah ya saki labule wa ana fil hujra ko wani abu makamancin, amma ba inda aka ce ya kwanta gaban iyali. Amma mu dawo topic ɗin mu. Akramakallahu, tambayoyi na guda huɗu ne. Fyaɗe manzo Allah ya wa Nana Khadija, Muslim ya rawaito. Nana Safiya, Muslim ya rawaito. Ga nan ba ka ba mu, buɗe nan ba ka karanta. Na biyu, manzo Allah ya sa an kwato masa mace, buɗe nan ba ka karanta. Manzo Allah ya shiga Khaibar tsirara, buɗe ya karanta. Ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta. Waɗannan su ne tambayoyi na, su nake tambayar ka akai a matsayina na abokin tattaunawarka. Injiniya, a sauran mintuna na a sake kunna shi kilif na biyu inda ya ce barrawa sahibul asahi sani, don kowa ya ji abin da ya faɗa, kuma tambaya ta aka yi don mu tabbatar Muslim ɗin ya rawaito ko bai rawaito ba, dan sai ya rawaito.
Kai mafi inganci na biyu ma shi ya rawaito 365 da 1428, kitabun nikahi, babu fadilati itaqi amatahu thumma yatazawwajuha. Ya a cikin wannan babi Muslim ya rawaito anna iktisaban nabi li Safiya kana iktisaban fi darajatil ula. Fyaɗe ne annabi yawa na Safiya, daraja ta ɗaya fyaɗen saboda
Injiniya, ya isa ka. Iya nan, iya wannan su ne tambayoyina, kuma alhamdulillah a duk kai wadda aka yi, a yanzu ana mintin ƙarshe ne nawa, a kai wadda aka yi malam bai ansa tambaya ko ɗaya ba a cikin abin da na tambaye shi, wallahu alam.
Jama'a, assalamu alaikum. Mun riga mun karanto ƙa'idodin da za a gudanar da tattaunawa nan a kansu. Ƙa'ida ta farko, za a ba masu tambaya minti 5 su yi tambaya, an yi haka. Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya ba da amsa. Ya ɗauki 'yan mintuna ya ce ya ba da amsa. Ko ba haka ba? Bai cike minti 10nsa ba. Aka koma ya sarayar da wannan sauran mintunan a karan kansa. Ko ba haka ba? Domin babu ƙa'ida ta cewa in mutum ya sarayar da mintunan da suka rage gare shi za a biya masa. Babu wannan. To, sannan na biyu, mun koma kansu, an ba su minti 10nsu, sun ba da amsa. Aka dawo aka ba shi minti 5 na ƙarshe ya yi ɗauraya. Aka kuma komawa ta kansu, aka ba su minti 5 na ƙarshe su yi ɗauraya. An gama wannan zama. Amma abin da ke bayyana shine duk ƙoƙari da shi Malam Jabbar ya yi na kawo bayanai da ya bisa fahimtarsa, kamar yadda yake cewa yana kare wato martabar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan tambayoyi guda huɗu da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya yi masa a kan wannan ruwaya ta Sahihin Muslim, duk mai sauraro yana ji, ba ni da nake shugabantar taron nan ne kawai nake ji ba, bai ba da amsa a kansu ba. Waɗannan dai tambayoyin. Za mu je gaba ta biyu. Gaba ta biyu, tambaya ta biyu, waye zai yi? To, ka bayyana sunanka da kuma tambayar da za ka gabatar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid Abu Rumaisa. Tambaya ta biyu da nake miƙa ta zuwa ga Malam Abdul Jabbar shine akwai hadisi da ka karanto a cikin Bukhari da kuma Sahih na Imam Muslim, inda ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo tana yin kwarkwasa a gabansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce da shi, "Ina sha'awarka." Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ice ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bi ta inda ta ɓuya, ya je ya biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace.
Wannan ka faɗe shi a cikin karatuttukanka, kuma yana cikin clips ɗin da aka aika mai girma gwamnan jihar Kano, kuma yanzu za a danna domin al'umma su ji waɗannan zantuka daga bakinka. Da haka injiniya zai danna min na ɗaya da na biyu.
A nan ne na yi bayanin manufarsa ƙarara da hadisi na 501 da 120, cewa wata mace ta zo gun manzon Allah. Mummunan hadisi mafi muni. Wata mace ta zo gun manzon Allah fa aradat alaihi nafsa, ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shi ne bijar da ko kake so kwarkwasa ko? In mace ta yi, namiji a ce mai kyarkyara ko? To, ta zo tana kwarkwasa. 5120. Qalat ya Rasul, alaka bi haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi yayi, ku duba 6072, ƙarashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa, amma ba amsa nan. Sai dai an faɗi, ‘yar Anas ta ce, wa sau'atahu, wa sau, abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce, ta gafara can, ta fi ki, shawarar annabi ce ta zo ta gaya mu. Amsa duba 952. In kana son ka ga amsar ƙarara, to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Fa qala, ya ce, ya umma fulani, unzuri ayyas sikaki shi'ti hatta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa, Ummu Sulaim fa kenan. Kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna min. Ƙararra babarsa yake nufi, ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa. Kenan duk wani kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa gaya annabi sha'awarsa take. Kuma ya ce, je kike nemi huce jira ni. Zan zo in biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Ya je same ta a inda ta ɓuye biya mata buƙatar ta. A Bukhari da Muslim. Duk sun duba sun gani. Da babu wannan, da ina kurkuku yanzu. An Don ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi nan ba ita wannan mata ba a san wace ce ba. Wani babban dalili kan cewa kirkirarren labari ne, har yau ba a san wace ce ba, duk da girman abu. Matar da har za ta zo ta fidda annabi daga gida ya bi ta kwararo ya je ya mu'amala ɗa namiji da mace da ita, amma har yau dukkan su kaɗa su ba su san sunanta ba. Don ta kan haka za ku gane wannan karatun yanzu da zan na fito muku da hanyar.
Wannan sauti, kamar yadda dukkanin al'umma suke ji, shine maganar da Malam Abdul Jabbar yayi, wanda kuma ya ce haka ya zo a cikin Bukhari, haka ya zo a cikin Muslim, cewa mace ta zo ta yi wa annabi kwarkwasa, kuma ta ce tana sha'awar annabi, kuma annabi ya ce ta je ta ɓuya, kuma ya bi ta inda ta ɓuyan, ya je ya biya mata buƙata ta ɗa namiji da mace. Ya ba da namba a cikin Sahih na al-Imam al-Bukhari, hadisi na 5120. Sannan ya ce Bukhari ya datse wannan hadisi ne.
Malam Abdul Jabbar.
Magana ta gaskiya, kaga yanzu danna ake wanda ya nuna tsararren abu ne su da shirinsu a ciki, kawai su faɗa a danna. Ni ba abin da aka gabata min yanzu na zo gun nan, kuma duk maganganun nan babu ɗaya da za ta gagara nuna akwai su du. Illa kawai usulubin minti 10 ka fito da wannan abubuwa barkatai ba yi adalci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina nan kan ƙadami na kaset ɗin da aka kai kotu, aka kai wa gwamna, a kansa za a tauna. Wannan babu wannan maganar, gashi ya nuna ita, ya ce akwai ta. Ga kaset ɗin da kuka ɗora, nuna, sako wannan maganar. Babu ita a ciki, gashi. Wannan da Bakari ya haɗa babu ita kwata-kwata a ciki. Ba shi aka kai kotu ba, ba shi aka kai gwamna ba, Ba shi aka kai wa sarki ba, ba shi aka ɓatan suna da shi ba. Na yadda a kawo komai, amma a fara da wanda aka ɓatan suna. Jama'a su ji ba ni ba ne na farko. In nuna maganganun inda suke na biyu. In tabbatar da ƙarya aka yi wa Annabi na uku, wanda kuma zai tabbatar shi kuma ya tabbatar. Don haka ni daga ɓangare na ba zan kuma amsa wata tambaya waje ga kaset ɗin da aka kai kotu ba. Sai mun fara da shi tukun.
Malam Kabiru.
To, assalamu alaikum. Waɗannan sauti da malam aka kunna kowa ya ji, ya faɗi lambobi a cikin Bukhari, yana cewa abu ne mai wahala. Ni ba wahala in buɗe wajen. Babu inda ya zo a cikin Bukhari kan cewa wannan mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi masa kwarkwasa. Hadisin da ya zo a cikin Bukhari, hadisin Anas dan Malik a 5120, cewa Anas dan Malik yake yi wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa inna li alaka bi haja, kana so ka aure ni? Sannan ruwaya ta biyu wanda ike cewa wai wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da buƙata, tana sha'awarsa, ya ce je ki ki ɓuya. Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisi a 2324, wanda kwata-kwata ba haka hadisin yake ba. Dukkanin malaman musulunci tun daga zamanin da aka yi na ruwaya har zuwa yau, babu wanda ya ɗauko wannan hadisin ya fassara shi da irin fassarar da Malam Abdul Jabbar kake yi. Hasali ma shi wannan hadisin yana da kyau mu ji menene mahaifinka ya faɗa akan fassara shi wannan hadisi. Ga littafin da mahaifinka ya rubuta, Allah ya ji kansa da gafara, fassara na Ashifa. Amma gudun lokaci ba zan karanto abin da ya ce ba, amma akwai yayanka shaƙiƙi, uwa ɗaya uba ɗaya, ya fassara wannan hadisi, kuma za mu danna yanzu al'umma su ji menene ma'anar wannan hadisi. Ita wannan matar magana yake kan falala da daraja da tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ce mai matsala a ƙwaƙwalwa, ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sahabbansa, take cewa ya ma'aikin Allah, ina da buƙata. Annabi sai ya ga ya mutunta ta, ya mutunta sahabbansa, ita je ki zauna ki jira ni. Ya je ta zauna, Annabi ya bi ta, da ya bi ta suka tattauna. Duk wannan lafazin ni a shirye nake na kawo, akwai shi a cikin Sahih na Ibn Hibban, akwai shi a cikin Musnad na Imam Ahmad da ragowar littattafai masu yawa waɗanda suka kawo shi. Amma a kunna a ji menene ma'ana hadisi daga bakin yayansa, idan da ragowar mintuna kuma sai na ƙarasa.